Abin da ya sa muka ƙara aure, saƙo daga waɗanda suka ƙara aure kuma suka ga alfanun abin zuwa ga masu mata ɗaiɗai da ma waɗanda ba su da aure. Wajibi ne kowa ya ƙara aure. Masana ilimin auratayya suna cewa ba ƙaramin zaluntar kai ba ne mutum ya zauna da mace ɗaya, alhalin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya hore masa yadda zai zauna da fiye da hakan. Suka ce misalin mutumin da yake da halin ƙara aure amma yake zaune da mace ɗaya, kamar misalin mutumin da yake cin abinci sau ɗaya ne a rana, alhalin ya san bai ƙoshi ba amma kuma ba zai ci wani abincin ba. Hakan ce ta sa wasu daga cikin waɗanda suka shafe shekaru masu yawa da mace ɗaya suka tsinci kansu cikin tsananin nadama bayan Allah ya azurta su da ƙarawa, sai suka gane cewa ashe zaluntar kansu suka yi da suka zauna da mace ɗaya a tsawon waɗannan shekaru. A satin da ya gabata ne mai gidan Datti Asalafi wanda yake zaune a ƙasar Ingila ya ƙara aure, a inda ya aiko da saƙo na faɗakarwa ga waɗanda suke zaune da mace ɗaya, yana mai zaburar da su akan cewa ƙarin aure shine ya fi zama alfanu ga ɗan adam. Malam Datti Asalafi ya saki wasiƙar a shafinsa na sada zumunta, wacce mai gidansa ya rubuto daga ƙasar Ingila, ga ta kamar haka. Dalilin da ya sa na ƙara aure. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan dandalin. Allah ya yi mana jagora, amin. Ranar Juma'a 20 ga watan 11 shekara ta 2020 aka ɗaura min aure da Hajiya Maryam Buba Lamu. Muna masu godiya da ɗimbin gaisuwa da fatan alheri da kuka turo mana ta wannan dandali da kuma ta waya. Allah ya bar zumunci, Allah ya saka muku da mafificin alherinsa, amin. Ga masu hali, ƙara aure ya zama wajibi, musamman idan kai ɗan arewa ne. Wannan shine jihadin, iyali ita ce ginshiƙin al'umma. Idan kana taƙama wai kai ɗan boko ne, saboda haka ba za ka ƙara aure ba, to wallahi bokonka na banza ne, bai yi tasiri ba. Allah ya sa mu gane, amin. Yahudu da Nasara sun lashe takobi sai sun ga bayanmu, suna yi mana yaƙin sunkuru irin na ƙare dangi, ta hannun 'yan ta'adda, kidnappers, armed robbers da sauran ta'addanci, ta hanyar rushe addininmu da al'ummarmu, kuma suna amfani da tashan talabishin na Arewa 24, su gidan rediyon Dandalin Kura da ire-irensu. Ya jama'a, a Arewa muna da mata da yawa masu nagarta kuma masu son zaman aure. To amma kash, babu maza masu zuciyan yin auren. Yawancin mazaje masu halin ƙara aure suna tsoron matansu domin gudun abin da zai biyo baya. Allah wadaran naka ya lalace. Ina yi wa mazajenmu masu hali nasiha, don Allah don Annabi mu ƙara aure domin taimakawa wajen ceto al'umma. Ku kuma mata ku ji tsoron Allah ku bar mazajenku su ƙara aure. Wannan shine jihadin. Ya Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, amin. Ya Allah ka yi mana jagora akan wannan ƙudurin na ceton al'umma. Ya Allah ka ceci Arewa daga sharri da makircin Yahudu da Nasara. Amin ya hayyu ya qayyum. Dr. Idris Ahmed, 24 ga watan 11 shekara ta 2020. Mai nakaltowa Datti Datti wanda aka fi sani da Datti As-Salafi daga mai gidansa Dr. Idris Ahmad. Mu kuma Alfurqan Walhuda TV muka karanta. Hakika maganganun mai gidan Datti Asalafi Dr. Idris Ahmad ababen dubawa ne. A matsayinsa na bijimin ɗan boko wanda ya shafa shekaru masu yawa a ƙasashen Turai yana aiki, babu shakka zai kasance daga cikin mutanen da suka fi kowa sanin makircin Yahudu da Nasara. Kuma dole a kasancewarsa na musulmi ɗan Arewa zai duba menene maslaha ga al'ummarsa. Wannan shawara da ya ba da abar dubawa ce. Babu shakka maƙiyanmu daga cikin Yahudu da Nasara sun yi mana illa ta hanyoyi da dama. Mafi girman illar da suke amfani da ita shine ƙarar da danginmu ta hanyar cusa mana family planning. Yayin da suka ga hakan bai tasiri ba, an ƙirƙiro abubuwa na rashin tsaro da zaman lafiya a ƙasarmu, wanda kullum jinanan 'yan Arewa ake zubarwa, ana ta ƙarar da danginmu. Ta fuskar tattalin arziki an ƙaƙuba mana matsanancin talauci, ta fuskar auratayya an cusa mana wasu abubuwa na bururruka da wasu al'adu munana wanda ba mu san da su ba, ta yanda aure zai yi tsada. Kaga ta can gurin kuna mutuwa, ta nan gurin haihuwa tana gagara, domin sai ana auratayya ne a hayayyafa za ta yawaita a tsakanin al'umma. Kada ka ruɗu da 'yan bukukuwan da ake yi jefi-jefi a tsakankanin al'umma, domin duk bikin da za ka ga an yi a kwanakin nan a ƙasashenmu na Arewa, za ka samu mafi yawa bikin saurayi da budurwa ne. Zai wahala ka ga bikin wani mutum wanda yake yana da mata ya ƙara aure. Hakan takan faru, amma kuma bikin waɗanda ba su da aure shi ya fi yawa, wanda hakan ba ƙaramar musiba ba ce.
Zai kyautu a ce duk lokacin da aka ce za a yi aure, to kamata ya a samu bikin masu ƙara aure ya fi bikin waɗanda auren farko ne yawa. Wannan shi ne kaɗai zai ba mu hasken cewa al'ummarmu ta ɗauko hanyar ci gaba. Saboda na sha faɗi, na sha maimaitawa, ko da za a ce dukkan namiji ɗaya zai auri mace huɗu, wanda da yana da mace ɗaya zai ƙara uku, wanda kuma biyu ne zai cike da biyu, wanda kuma uku ne zai cike ta huɗu, ya zamana cewa babu wani namiji da yake zaune da mace ƙasa da huɗu, to babu shakka sai an samu dubban mata waɗanda suke a ƙasa suna zaune babu miji babu manemi, saboda adadin mata ya linka na maza linkin ba linkin. Kullum abin ƙaruwa yake, kullum masifar ƙara girmama take. Amma tare da haka al'ummarmu ta gafala, ta yi bacci, ta ɗauko mayafin Yahudu da Nasara ta yafa, sun wajabtawa kansu zama da mace ɗaya sama da ƙarin aure, yayin da aka samu wasu bara gurbi daga cikin musulmai suna sukar hakan. Hakan ba ƙaramin fitina yake haifarwa a cikin al'umma ba, yawan zinace-zinace, lalacewar fitra. Domin bari in baku misali, akwai wata baiwar Allah wacce ta samu wani malami take ba shi labarin cewa ita an jarrabe ta da sha'awa tun tana makarantar firamare, ta san cewa ta balaga. Gashi iyayenta sun ce sai ta kammala karatu za su yi mata aure, wanda dai daga bisani ta tabbatarwa da wannan malami cewa ta lalace, ita kanta bata san adadin mazajen da suka yi zina da ita ba. Sannan ta ce a kowane lokaci ba ta da wani buri sama da aure, amma kwata-kwata iyayenta sun ƙi yarda su mata aure domin burinsu shine sai ta gama karatun boko sannan su aurar da ita. Idan ka duba wannan, ita fa wala Allah akwai maneman, iyayen ne suka kangare saboda buri na duniya. To yaya kuma wacce kwata-kwata babu manemi? ‘Yan mata nawa ne, zaurawa nawa ne suke zaune babu manemi saboda mazan ba sa zuwa neman auren? Duk wanda zai yi aure za ka samu mafi yawa auren farko ne. Zai wuya ka ga wanda ya je ya yi ƙari ne. To saboda haka ya kamata al'ummar mu ta farka. Sannan bincike ya tabbatar mana mafi yawan mazinatan da ake samu a gidajen matan banza masu aure ne. Da aka ƙara wani binciken sai aka gano cewa mafi yawansu masu mata ɗaiɗai ne. Wala Allah wannan sirrin ne ya sa shari'ar Musulunci ta yi umarni da a jefe mutumin da yake da aure ya je aikata zina. Saboda ba shi da wani uzuri, ba shi da wata mafita. Duk mutumin da ya riga ya ɗanɗani zumar aure, to babu shakka yana kallon mace ne a matsayin tsirara-tsirara. Dukkan wata shiga ta sutura da mace za ta yi, to mai aure fa kawai kamar tsirara yake ganinta. Da zarar ya ganta ya san abin da yake hari a gare ta. Shi yasa idan aka sauƙaƙe, babu shakka ɓanna mai yawa za ta faru a ban ƙasa. Kasancewar mai aure cikin 'yan mintuna yana iya aikata zina saboda ƙwarewa da ya yi ta fuskar jima'i. Baya ga haka, yana ɗaya daga hikimar da ta sa shari'a ta tsanantawa mai aure ta ce in ya yi zina a kashe shi har lahira, saboda yana da damar da zai sauri ya ƙara wani auren. Idan ba shi da halin auren budurwa, ya nemi bazawara ya aura. Babu shakka mutanen yau sun kangarewa wancan umarni na Allah, suna masu kafa hujja da cewar ba su da hali. Ko dai hujjar tasu ta zama karɓaɓɓiya saboda zafin talauci, ko kuma hujjar ta zama hujja ce kaɗai ta son zuciya. Domin da yawa wasu, kamar yadda dakta ya faɗa, tsoron matansu shine yake hana su ƙarin aure, wanda kuma hakan ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Walwala da farin ciki da jin daɗin ɗa namiji yana cikin ya auri mata da yawa, domin ba zai zama sarki, shugaba mai izza, mai kwarjini ba har sai ya haɗa mata mabambanta, a inda zai ga ana ta gasa wajen faranta masa, zai ga mulki, zai ga ana masa fadanci. Ya ishe ka aya, za ka sami dubbai na masu mace ɗaiɗai, za ka ga matar ta bai da su kamar ɗan cikinta. Wallahi zai wuya ka ga mutum mai mace ɗaya yana zaune lafiya a gidansa. Ko da a zahiri ka gansu suna zaune lafiya, amma kuma zuciyarsa cike take da ƙunci da damuwa. Za ka same shi makaskanci ne a gidan, matar ta rena shi, tana juya shi kamar hadimin gida. Ta yanda za ka ga 'ya'yan su ma in ba Allah ba ne ya kiyaye, haka za su taso tsakaninsu da mahaifinsu suna ganin abin da uwarsu take masa bai zama dole ƙimarsa ta ɗore 100% ba. Zuwa ga mata masu zafin kishi, ku sani cewa zafafa kishi ku hana mijinku yin aure ba alkhairi ba ne. Yin hakan ba adalci ba ne ga dubban mata da ke kan layi a waje suna neman mai aurensu. Idan kina taƙama da cewa ke kin kama naki, to ki sani cewa wata rana za ki iya tsintar kanki kin zama bazawara, ko dai ya sake ki ko kuma ya mutu. Kin ga kenan kama shin da kika yi bai miki amfani ba, domin akwai ranar rabuwa. Kin ga ke ma kin hau sawun dubban mataye waɗanda ba su da miji. Shin za ki so a lokacin da mijinki ya rasu wani ya zo zai aure ki matarsa ta hana? Ko kuwa za ki goyi bayan kowace mace Wacce take da miji kada ya ƙara aure a daidai lokacin da ke ɗin kika zama bazawara? Don haka mu ji tsoron Allah, mu yi wa kanmu ƙiyamun laili. Ba fa zai yiwu Allah ya halicce mu ba kuma mu ce mun fa Allah sanin daidai. Babu shakka al'ummar mu tana buƙatar gyara. Allah ka gyara mana, amin. Masu sauraro, na gode da kuka ba da lokacinku wajen kallon tashar Alfurqan Wal Huda TV. Sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a wannan shafi, ina baka shawara da ka danna subscriber, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum.